A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tu'arrifuna biha iyya. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ɗan takaitaccen raddi ne, amma wanda yake raddun ne latif jiddan, soft, wanda yake raddi ne amma ba mai zafi ba. Wannan raddin zan yi shi ne zuwa ga wani bawan Allah da yake kiran kansa Yusuf Asadus Sunna. Sunan shi ana kiran shi Asadus Sunna, dangane da wani bidiyo da yake fitowa, ya fito kai na wasu bayin Allah akan wani sharifi jikan Shehu Tijjani da yake yawo. Wannan bidiyon yana yawo haka da sauransu, to yayi maganganu da sauransu. So kuma raddin, kafin na fara yi, zan ce raddin wato na yi mai suna da tsimagiya, ta daki gida ta daki waje, ta daki gida ta daki waje. Kafin in fara a wato isar da saƙona akan shi a wannan Yusuf Asadus Sunna, ina son in fara da cikin gida tukunna, domin a yi magana ya zama na komai an samu insafi, komai a samu insafi. So insha Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan raddi, sannan kafin na fara raddin shi a Yusuf Asadus Sunna, ina son in gwada mai lallai da ma dukkan izala gaba ɗaya su sani cewa lallai wannan abin da ya yi ƙoƙari. Ƙoƙarinsa shi ne a yanda ya gabatar da raddin nashi, ya yi shi cikin laɗafa, cikin sassauƙan harshe, kawai ya bayyana ra'ayinsa. Illa iyaka mu ma yanzu za mu mayar mai da martani cikin laɗafa, ba za mu kausasa harshe ba, mu gaya mai mu kuma abin da muka fahimta. Ba komai ba ne yake jawo wasu suna ganin cewa muna dira akan malamansu, malaman izala da shehunansu tun daga sama kansu Ibn Taymiyya da komai. A'a, wallahi al'azimu muna yin ramukon gayya ne. Kuma kun san an ce fa yana aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Idan an muku wani abu an gasa ku, to kuma kun tashi gasa ku gasa daidai yanda aka muku. Wanda suka yi muku, ku yi musu irin abin da suka yi muku. Amma da ana samun waɗansu daga cikin malaman izala suna bayyana ra'ayinsu ba tare da kafurtawa, mushrikantarwa, bid'antarwa, zindiƙantarwa da maganganu na walakanci akan shehunanmu da malamanmu, mu ma ba za mu taɓa malamansu ba. Amma dai ya kamata su waɗanda suke ganin muna yin zafi su fahimci shehunanmu da ake taɓawa ɗin nan fa, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. In kuna jin zafi a kun taɓa, an taɓa shehunanku, to ku lura mu kuma me malamanku da masu da'awanku suka ce akan shehunanmu. To daga nan sai a samu adalci, sai a daidaita. To amma misali kamar shi wannan Yusuf, maganan da ya yi maganganu, ya faɗi ra'ayinsa wanda ba ta ko ta ina muke da shi muka daidaita da shi akan ra'ayin ba, amma manar da ya fito ra'ayin, abin da yake cewa waɗannan abubuwan da suka faɗa kuskure ne kuma ba daidai ba ne, ba kaza ba, ya faɗi fahimtarsa. To kaga wannan labas, muna tare da shi 100%, 100%. Saboda musamman 100% gurin da muke tare da shi, hanyar da ya isar da raddin, ba wai abin da yake faɗa gaba ɗaya a cikin raddin ba. So alhamdulillah, wannan ita ce nukuɗa ta farko da nake son zan yi magana. Nukuɗa ta biyu, ina son in fara magana da mutanenmu na cikin gida, 'yan ɗariƙa Shehu Tijjani, 'yan faida Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan abin da ya fito na bidiyon nan, yanda shi a wannan Yusuf yake faɗa, ni ma ina yadda cewa wannan abin ba wai abin da yake ciki ba, wannan maganar da aka yi kuskure ne, kuskure ne a mahallin da aka yi ta da jama'ar da ake gaya wa wannan maganan. Wannan abun kuskure ne babba, kuskure ne babba. Wannan kuna jawo ɗariƙar Shehu Tijjani zagi, kuna jawo faidar Shehu Ibrahim zagi, wanda kuma ba gaira babu dalili. Ya kamata mutanenmu su san me suke, domin me malamai sun ce khatibun nasa ala qadri uqulihim, ku yi magana da mutane daidai da hankalinsu, daidai da hankalinsu. Don haka al-Imam Muslim ya kawo, ya yi iradin wani abin nan hadisi mauqufi akan Ibnu Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu a cikin sahihinsa, wanda yake cewa wato ma anta bi muhaddisin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Ba zai taɓa yiwuwa ka zo kana magana da wasu mutane wanda wannan mutanen abin da kake gaya musu hankalinsu ba zai kama wannan abin ba, ya ce face sai wannan abin ya zamanto musu fitina.
To ba daidai bane da sunan zauki da sunan ma'arifa kawai mutum ka zo ka ajiye mutane kana ta gaya musu waɗansu maganganu da wanda bai kamata a dinga tafiya irin haka ba. Don haka ‘yan uwa waɗanda suka yi wannan abun, mun yi magana da wasunsu. Gaskiya wannan abun kuskure ne babba, kuskure ne babba. Ka samu mutane a irin wannan abubuwan ka dinga faɗan abubuwa irin wannan, ko da akwai isharori na waɗansu maganan malaman sufaye, to bai kamata kuma ka fito da shi fili haka kana faɗa ba. Saboda me? Kamar yadda na gaya ma Abdullahi bin Abbas ga abin da ya ce, in kai magana da mutane hankalinsu ba zai kama ba, zai zamanto musu fitina. To gashi ya zamanto wasu fitina. Wasu suna ganin wannan abin ya kamata a ce kafirci ne, wasu suna ganin kaza, wanda kuma kuskure ne, ya zamanto fitina. To ya kamata irin waɗannan abubuwan a dinga lura da su. Ka san da suwa kake magana, ka san a ina za ka yi magana. Ba haka kawai ake buɗewa ba, ake buɗe maganganu kawai ka dinga faɗan su sakaka. In kuma za ka faɗi magana irin waɗannan sakaka, to dole ka biyo bayan su da hujjar su, ka naɗe su ta yanda duk wanda ya ji abin ya mai gingim, to sai ka ce mai ga hujja. To shikenan, sai wannan bawan Allah ya samu sakewa. Amma kawai fi sabilillahi wa rasuli a sake magana haka kawai, mu muna ganin wannan abin bai dace ba, kuskure ne. Kuma ya kamata musamman mutanen mu na faida, irin waɗannan maganganu a canza usulubi, a canza usulubi, a yi wa mutane maganganun da za su gane, maganganun da za su fahimta. Wannan shi ne. To na'am, ‘yan uwa, wannan shine magana nukuda. Duk wannan yana ɗaya daga cikin nukuda da nake son in fara gabatarwa don kafin ma na yi ardin wannan. To da haka mutanenmu ya kamata lalle a fahimci wannan. To amma ina son shi Yusuf Asadus Sunnah in jawo hankalinsa akan wani abu. Ka sani, a musulunci yanda Allah ya raba shi, yanda Allah ya raba addinin nan, akwai muƙami muƙami ne. Akwai maqamul Islam, akwai maqamul iman, akwai maqamul ihsan. Kuma kowane gida da irin malaman da suke kula da wannan gidan. So gidan maqamul ihsan gidan sufaye ne. Mu kuma sufaye, isharorin malamanmu da maganganun malamanmu ya sha bamban da dukkan wani wanda ba sufi ba. Don haka malam mai kiran kansa Asadus Sunnah, ya kamata ka fahimci wannan. Muna da lafuza a sufanci da istilahat, waɗansu irin terminologies waɗanda kai in ka ji su a zahiri kafurta mutane za ka yi, ko in ka ji su za ka walakanta mutane da sauransu. To ya kamata irin waɗannan abubuwan, idan mutum ya yi magana, in mustawarsa ta kai ya yi maganan, kuma ka ji maganar da ya kulle maka kai, to ba fitowa za ka yi ka ce za ka yi raddi, za ka yi hukunci ba, neman dalili za ka yi. Domin me? Kamar yadda malamanka Ibnu Taymiyya da Ibnu Al-Qayyim sun fito sun yi jawabi, sun yi ishara, sun nuna cewa kuskure ne, kuskure ne baka cikin sufaye ka ɗauki maganan sufaye ka ce za ka yi hukunci, kuskure ne. Sai in ka zauna a cikin su, ka san irin terminologies ɗinsu, ka san irin mustalahat nasu. In ka san terminologies ɗinsu, ka san mustalahat nasu, sannan sai ka yi hukunci. Wannan shine nukuda na farko da nake son mu tattauna da kai. Saboda haka barin baka waɗansu gurare ka ji me Ibnu Taymiyya ya ce, me Ibnu Al-Qayyim ya ce akan maganganun da kai a zahirinsu zaka gansu bata, ka gansu kafirci da sauransu. Ibnu Taymiyya yana cewa a cikin Majmu'u Fatawa, juz'i na 5, shafi na 700 da shafi na 70 afuwan da tara, yana cewa: wa'alam, ka sani, anna lafzas sufiyya wa ulumahum takhtalifu. Lafazin sufaye da ilmunsu, lafuzan da sufaye suke amfani da shi da ilminsu, takhtalifu, takan sassamu, tana sassabawa. Fa yutliquna alfazahum ala mawdu'atin lahum wa marmuzatin, sukan yi amfani da lafuzan su akan waɗansu abubuwa da suka ajiye da akan waɗansu abubuwa da suka musu ramzi. Wa isharatin tajri fi ma bainahum, suna da waɗansu irin isharori wanda yake gudana a tsakaninsu. Faman lam yudakhilhum ala tahqiqi, wanda bai shiga cikin sufaye ba ala tahqiqi, ala tahqiqi, ba wai kawai ka shiga cikin su sama sama ba, ala tahqiqi, wa nazala ma hum alaihi, ko kuma ya zauna tare da sufayen nan ya fahimci me suke kai, raja anhum wa huwa khasi'un wa hasir, zai dawo, in ji Ibnu Taymiyya, yana mai taɓewa, yana mai asara, saboda bai fahimci maganar su ba. A shafi na 337 ya ce: wa fi kalami ahli tasawuf, a cikin maganan mutanen sufaye, ibaratun muhimatun, akwai wasu ibarori, wasu lafuza, wasu kalamai, muhimatun, masu rikitar da mutane, fi zahiri ha, a zahirinsu, bal kai bari, wa muhishatun, tana sa mutum ya ɗimauce a hayanan wani lokaci, walakin tahtamilu wajhan sahihan. Ibnu Taymiyya ya ce amma suna kunshe da wani fiska mai kyau, yumkinu hamluha alaihi, wanda zai iya yiwuwa a dora su. Yace fa minal insafi, yana daga adalci, an tuhmala alal wajhi sahihi, ka ɗauki maganganun sufaye ka ɗora su akan fiska mai kyau, kal fana'i, Kaman fana'i, wa shuhudi, kaman shuhudi, wal kashafi, da kashafi, wa nahwi zalika, da wani abu makamancin wannan. Wannan Ibnu Taymiyya ne yake faɗan wannan. To na biyu, almajirin Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim, cikin Madarijus Salikina, juz'i na 3, shafi na 330, ga abin da yake cewa: fa'alam, ka sani, anna fi lisanil qaumi ay sufiya, a harcen sufaye, minal isti'arati, akwai waɗansu magana na isti'arori, wa itlaqul am, suna da lafazi da zaka ga sun sake shi gaba ɗaya, amma wa iradatul khasi, suna nufin keɓaɓɓen abu ne, wa itlaqul lafzi wa iradati isharati, ko su sake lafazi amma ba lafazin suke nufi ba, suna nufin isharar lafazin ne, duna haqiqati ma'anahu, ba ma'anansa na ainihi ba. Yace ma laysa fi lisani ahadin min ad-dawa'if ghairihim, wanda ba za ka samu irin wannan maganganu a wajen wasu malamai ba in ba su ba. Wali hadha, saboda haka ne ma sufaye ya ƙuluna suke cewa nahnu ashabu isharatin, mu mutane ne masu yin ishara, la ashabu ibaratin, ba mutane ne masu yin maganganu ba, maganganun mu ishara ne. Sai ya ce wal isharatu lana wal ibaratu li ghairina, ishara namu ne mu sufaye, ibara maganganu kuma na wasu mu ne. Da haka ba za ka zo ka hukunta sufaye lokaci ɗaya ba. Kuma jama'a fahimce ni, ni ba ina magana a haddin zati na akan shi wannan bawan Allah da ake ta fitowa ana cewa yayi kaza ba, ina magana akan sufaye jumlatan, ina magana akan sufaye ne jumlatan. Sannan ya ce kuma kaji Ibnul Qayyim ya ce wa qad yutliquna al ibarata, za su iya amfani da wata ibara allati yutliqu hal mulhidu, wanda mulhidi da bai yadda da Allah ba da wannan ibaran yake amfani, amma ya ce wa yuriduna biha ma'anan la fasada fihi, amma sufaye suna nufin da wannan maganan wata ma'ana ne wanda ba fasadi, babu ɓaci a cikinta. Gashi kuma mulhidi ne ya faɗa wannan, kaga malaman ka ne suke faɗa. To ya kamata idan ka ji maganar sufaye kar ka yi gaggawar raddi, fito tukunna ka tambayi malaman sufayen, ka karanta littattafansu, duk suna nan. Idan ka karanta, ka duba, ka yi tambaya, aka tabbatar maka cewa wannan abun kuskuren haka yake, sai ka kuskurantar. Amma misali sai kawai kana ji sai ka fito ka kuskurantar, to ya za ka yi da waɗannan maganganun na su Ibnu Taymiyya, na su Ibnu Qayyim? Gashi ma abin da yake faɗa a shafi, a juz'i na 3, shafi na 151, shi Ibnu Qayyim yana cewa fa iyyaka thumma iyyaka, kul ɗinka, kul ɗinka, in ji Ibnu Qayyim, wal alfadhal mujmalatal mushtabihata allati waqa astilahu alqaumi alaiha, ka kiyaye kanka daga lafuza da jumloli waɗanda suke rikitarwa, waɗanda sufaye suke amfani da su. Yace fa inna asalul bala'i wa hiya maraddu siddiqi wa zindiqi. Yace asali ne na bala'i, zaka iya samun maraddu siddiqi, akwai bayin Allah masu amfani da wannan kalmomin, salihai ne, wa zindiki kuma zaka samu akwai zindiƙai masu yin amfani da wannan kalmomin. So kaga ya ce fa idza sami'a da iful ma'rifati wal ilmi billahi ta'ala, idan wani wanda yake da ƙarancin sanin Allah, yake da ƙarancin ilimi, ya ji lafuza sufaye sun yi amfani da lafazin ittisalun wa infisalun wa musamara wa mukalama, ya ji sun yi amfani da cewa ittisalun haɗewa, wa infisalun rabewa, wa musamara hirar dare tsakanin bawa da Allah, wa mukalama magana tsakanin bawa da Allah, wa annahu la wujuda fil haqiqati illa Allah, yaji cewa sufaye suna cewa babu komai a duniya sai Allah, wa anna wujudal kainati khayalun, cewan samuwan duk wasu halittu tunani ne kawai, wa wahamun da rudu ne, wa huwa bi manzilati wujudi zil qa'imi li ghairi. Yace fa sami'a minhu ma yamla al azana, mutum yaji abin da zai cika kunnuwansa, min hululin wattihadin, ga hululi ga ittihadi, wa shadahatin, ga wasu magana masu rikitarwa. Yace wal arifuna min al qaumi, arifai daga cikin sufaye, adlaqu hadhihi al alfaza wa nahawaha, sun yi amfani da wannan lafazin ne da makamancin irin wannan lafazin, wa aradu biha ma'anin sahihatan, amma suna nufin wata ma'ana ce mai kyau, fi nafsiha, a karan kan wannan magana. Yace fagalat al-ghaliduna, wasu masu yin kuskure suka yi ta yin kuskure, fi fahmi ma aradu, cikin fahimtar abin da mai sufaye suke, wa nasabuhum ila ilhadihim wa kufrihim, suka dinga cewa sufaye mulhidai ne, kafirai ne. Yace amma ba su fahimta ba. Yace amma maganar su tana da ma'ana. To ina ba da shawara kamar yadda kai raddi kuma izala su fahimta, ba mu da wani matsala da mutumin da bai fito ya taba mana shehunan ya yi cin mutunci ba, in ra'ayinsa kawai ya faɗa. Muna maka kyakkyawan zato yadda ka yi wannan, Allah ya sa sauran ma duk haka su zamanto irin ka, ku faɗi ra'ayinku ba tare da cin mutunci ba, mu ma mu faɗi ra'ayinmu ba tare da cin mutunci ba. So kaga wannan maganganu ne na sufaye. To yanzu idan mun dawo kan maganganun da shi wancan bawan Allah ya yi, ina daɗa maimaita, ina kare sufaye ne jumlatan, ba wancan bawan Allah da yi wannan maganganu ba, sufaye jumlatan. Na farko ya tattaro wasu nukuɗa a ciki.
Nukuɗar farko, a kaman kai Asadu Sunna da ka fara wannan magana, sai ka ce sunan sharifi, sai ka kawo shi a lughatan wastilahan. To, ala ayyi halin, daga farko akwai ka'ida ta malamai da suke cewa la mushahata fil istilah. Da me ka kira sunan ka? Suna ba wani abu ba ne. Meye mazmunin sunan, me suna yake kunshe da shi shine, ba wai suna ba, a'a, me sunan yake kunshe da shi. In yana kunshe da alkhairi ya zama alkhairi, in yana kunshe da sharri ya zama sharri. To, lafazin sharifi da ka kawo, da akwai yanda kake cewa sifa ismul fa'ili da sifatul mushabbaha da sauransu, kana siffatu siffatu ɗin nan da kake ta faɗa da waɗansu abubuwa da sauran gyare-gyare na waɗanda kake ɗan kuskurantarwa wajen larabci, duk ba shine damuwan mu ba. Wannan duk mun kawar da kai. Gyara kowa yana iya samu, yana iya ɓata, yana iya yin daidai, amma da yanda kake cewa siffatu siffatu, ba siffatu ba ne, ya kamata ka gyara, sifatu ne. Sannan ka'idan luga da ka kawo a gurin shi kansa akwai saɓanin malamai, da lokaci da mun baje maka, mun nuna maka abin da kake tafiya din ka faɗa daidai ne, amma akwai saɓanin waɗanda suka tafi akan saɓanin abin da ka faɗa a lugance din. To amma dai wannan babu komai. To amma abin da nake so ka sani shine, sharifi da ka kawo, kayi bayani, ka ce ana nufin sharifi da jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu shakka ko haka. Sai sa nake so in karfafe ka da wani abu, ka gane cewa shi urfi, al-urfu yahkumu ala al-mustalahat. Urfi yana yin hukunci akan mustalahi. Akwai kalma da aka ajiye ta ma'ananta kaza, amma urfi ko al'adan wasu mutane sai zo ya canza ma'anan wannan kalman. Misali, kalman as-salatu, duk yanda ka ɗauki as-salatu ana nufin addu'a da sauransu, amma musulunci na zuwa, urfin musulunci sai ya canza ma'anan as-salatu. Kana cewa as-salatu a cikin musulunci, to ana nufin salatun ne zatu ruku'in wa sujudin, haka take. Amma kaga ya canza ma'ananta, urfi yana canza mustalahat. Dan haka lafazin sharifi yanda ka tafi, bai kamata ka ɗauki lafazin sharifi ka kawo mana shi mu sufaye a ma'anansa na lugha. Ina ganin bai kamata ka kawo mana shi ba. Wannan kenan. To wannan kenan. A lafazin bai kamata ka ɗauke shi ka ba mu shi a lugha ba, saboda muna da urfi namu mu. Meye muka ɗauki sharifi? To da urfi zaka hukunta mu, ba da ma'anar lugha ba. Wannan ƙa'ida ce wanda malaman ilimi sun san haka. Idan mutane suna amfani da wani lafazi, to kar ka yi amfani da lafazin a zahirinsa ko lugha ko kaza kaza. A meye urfin su? Sa'annan kuma al'ada ya karɓi wannan urfin, shikenan kawai, kalas, la mushahata fil istilah. Madhumuni ake dubawa ba zahirin abu ba. Wannan nukudar da ka kawo kenan a Malam Yusuf. Sannan ka yi magana cewan nukudar da ka tattauna a cikin wannan abu na biyu a ƙarƙashin nukuda ta ɗaya a nan, abu na biyu a ƙarƙashin nukuda ta ɗaya, ka yi maganan wancan bawan Allah da ya ce sharifin nan ya zo yana tafiyar da zai ya zo zai ɗauke zunubanku. To wannan magana ta yi maka nauyi ƙwarai da gaske. Bayan ta yi maka nauyi, kake ganin kaman haka ba zai iya faruwa ba. To wannan shi abu a shari'a ba kai ne kake kore shi ba, matuƙar ba shari'a ba ce ta kore. Sai in shari'ar musulunci ta kore abu, ta ce abu bai yiwuwa, sai ka ce to wannan abun ba zai yiwu ba. Amma misali abu ya saba da hankalinka, to ba lallai ya saba da shari'a ba. Wannan nukuda ce da mai kyau, ya kamata a Malam Yusuf ya fahimci wannan. Sannan akwai hadisi wanda manzo Allah, duk da cewa hadisin da ifi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addaifu yanzilu bi rizqihi wa yarhalu bi zunubi ahli albayti. Baƙo yakan sauka da wato arzikinsa ne, sannan in ya tashi tafiya yakan tafi da laifuffukan mutanen gidan. To mun yi baƙo, jikan Shehu Tijjani ya zo, mun karɓe shi, in ya tashi tafiya, a yanda annabi ya faɗa, baƙo zai tafi da laifuffuka. To kaga baƙonmu ne, in ya tashi sai ya tafi da laifuffukan mu. Wannan tare da cewan hadisin da ifi ne, hadisin da ifi ne, sai dai akwai nukuɗoɗi a ƙarƙashin nan, kasancewan saboda kar ka zo ka ce hadisi da ifi kaza da sauransu, ya kamata mu fahimci juna ni da kai a nan gurin. Abu na farko shine ka sani, a malamai sun yi ittifaqi kusan cewan alhadisu da'if ma'mulun bihi fi fada'ilil a'mali. Hadisi da ifi ana iya yin aiki da shi a cikin aiki na falala. To kaga wannan ai falala ne. Duk ko da hadisi da ifi ne, malamai sun ce za a iya yin aiki da shi fi fada'ilil a'mal, cikin aiki na falala za a iya yin aiki da hadisi da ifi. Na san insha Allah in dai ana leƙa littattafai musamman na malaman hadisi an san wannan. Abu na biyu, zaka samu al-Imam Ahmad bin Hanbal shi da kansa yake faɗa, yana cewa al'amalu bil hadisi da'if ahabbu ilayya min ittiba'i aqwalir rijal. In yi aiki da hadisi da ifi, in ji al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna fa, Wal jama'a. Yana cewa in yi aiki da hadisi da ifi ya fi soyuwa a raina akan in yi aiki da maganganun mazaje. Malam wane ya ce fahimtar sa kaza, malam wane ya ce kaza. A wajen Ahmad bin Hanbal sai aka samu hadisi da ifi, to yana gabatar da hadisi da ifi akan maganganun malamai. Wannan a wajen al-Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Nukuda ta biyu kenan. Nukuda ta uku, wannan hadisin yana da shawahid waɗanda suke ƙarfafansa. Yana da shawahid waɗanda suke ƙarfafansa. Misali, zaka samu Ibnu Abi Hatim da al-Imam al-Baihaqi. Ibnu Abi Hatim ya fitar, haka al-Imam al-Baihaqi cikin Shu'abul Iman ya fitar da hadisi daga Ibnu Abbas radiyallahu anhuma cikin faɗin Allah walaula daf'ullahi nasa ba'dhum bi ba'din. Qala, shi Ibnu Abbas sai ya ce yadfa'ullahu biman yusalli amma la yusalli. Allah yana tunkuɗa bala'i da mutumin da yake sallah, ya tunkuɗa bala'i wa mutumin da baya sallah. Wa biman yahujju amma la yahujju. Allah yakan tunkuɗa bala'i da mutumin da ya je aikin hajji ga wanda bai je aikin hajji ba. Wa biman yuzakki amma la yuzakki. Allah yakan tunkuɗa bala'i da mutumin da ya ba da zakka akan wanda bai ba da zakka ba. So kaga wannan yana ƙarfafan wancan ma'anan. Sannan zaka iya samu akwai Abdu bin Humaidin da Ibnu Jarir, su ma sun karɓo riwaya daga Mujahid cikin faɗin Allah ɗin walaula daf'ullahi nasa ɗin, sai yake cewa shi Abdu bin Humaidin da Ibnu Jarir suke cewa walaula daf'ullahi bil birri anil fajiri, da ba dan Allah yakan tunkuɗa masifa da mutum mai bin Allah, ya tunkuɗa masifa akan wanda baya bin Allah, ka gane, wa daf'uhu bi baqiyati akhlaqin nasi ba'dhum an ba'din, da yanda Allah yake tunkuɗa bala'i saboda kyan halayen waɗansu daga cikin mutane, ya tunkuɗa bala'i daga kan wasu mutane, la fasadatil ardu bi halaki ahliha, da ƙasa ta halaka saboda yanda mutanen cikin ƙasa suka faɗi. To kaga suka ɓaci. To ashe wannan sa'ir wa maqbul, zaka iya samu Allah ya tunkuɗe bala'i saboda wani, Allah ya tunkuɗe maka bala'i saboda wani, wannan Allah ya ɗauke maka wannan bala'in da musiba da zunubanka da komai saboda aikin wani a cikin ku. To kaga wannan sa'i wa maqbul yana karfafan wancan hadisin. Sannan kuma in ma duk wannan hadisin ka ɗauka cewa duk ana malamai suna cece ku ce, ga hadisi wanda yake cikin Sahih Bukhari wanda kaga Jawad al-Qantara, shikenan wannan hadisin shi ya tsallake tunda yana cikin Sahih Bukhari. Hadisin Sa'ad a cikin Sahih Bukhari wanda manzo Allah yake gaya mai cewa wa hal tansuruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, wa hal tansuruna, Allah ai baya taimakon ku, wa turzaquna, ba kwa samun arziki illa bi du'afaikum, sai da da'ifan cikin ku. Tansuruna, kaga Allah zai taimake ka, taimako yana daga cikin taimako a yafe maka zunubinka, a baka lafiya, a baka kaza, a baka kaza. Wa turzaquna yana daga cikin ka samu arziki, a yi maka arzikin imani, arzikin musulunci, arzikin alqur'ani, arziki na dukiya, duk yana cikin arziki. Amma duk da wa ka samu wannan? Manzo Allah ya ce illa bi du'afaikum, saboda albarkan da ifan cikin ku. So kaga wannan hadisi ne a mai kyau wanda ya kamata mutane su fahimta. Don haka misali ballantana in ana samun da ifi an ɗauke azaba ko an ɗauke wahala saboda shi, sai aka zo aka samu kaman wani daga cikin jikokin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya daga cikin jikokin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zo waje, kuma mu mun yi itikadi jikan manzo Allah ne kuma salihin bawa ne. To kaga idan ya zo wannan guri muna sa ran Allah zai iya azurta mu gafara da rahama saboda albarkan wannan bawan Allah, kamar yadda yake a cikin wannan hadisi, Allah yana gafarta wasu mutane, ya azurta su, ya taimake su saboda albarkan wasu daga cikin da'ifai na sauran mutane. Sannan kuma alhamdulillah, da na so a ce daga cikin adalcin da ya kamata ka yi, shi wannan bawan Allah da ya tashi yake magana, shi ya faɗi jawabinsa ne, shi sharifin bai san ma me yake faɗa ba da Hausa, sai da ya gama, yana gamawa sai ya ce to yanzu za mu saurari sharif. To da sai a kawo maganan sharifi sai mu ji. To kaga wannan ba maganan sharifi ba ne, maganan wancan bawan Allah ne, ya kamata wannan ka shigar da shi. To wannan nukuda ɗaya ta ɗaya kenan. To sai nukuda ta biyu. Nukuda ta biyu ɗin nan, ka kawo magana cewan ya yi magana ya ce duk wanda ya ga wannan sharifin hakika ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan duk wanda ya gan shi ya shiga aljanna. To sannan sai ka kafa hujja da cewan ga waɗanda sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba su shiga aljanna ba. Wannan gaskiya ne, ga waɗanda sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba su shiga aljanna ba. To sai dai a abu na farko da nake so ka fahimta a nan, a nukudodin da za mu tauna, na farko, waɗanda kace sun ga annabi ba su shiga aljanna ba, wani irin gani suka yi wa annabi? Sun kalle shi a Muhammadun Rasulullahi ba su shiga aljanna ba, ko sun kalle shi a mazaunin yatimu Abi Talibin, kuma sun kalle shi a mazaunin basharun misluhum? To nan ne zaka bambance. Sun kalli annabi a mazaunin Muhammadun Rasulullahi ne, Ba su shiga aljanna ba? Ko sun kalli annabi a mazaunin yatimu Abu Abi Dalibin ne, sun kalle shi a mazaunin basharun misluna? To zaka ga ba su kalli annabi a mazaunin Muhammadu Rasulullahi ba, sun kalli annabi ne a mazaunin yatimu Abi Talib, sun kalli annabi sallallahu alaihi wasallam a mazaunin basharun misluna, mutum irin mu. Eh, ma naraka, kamar yadda sauran wasu mutane suke gaya annabawansu, ma naraka illa basharan mithlana, kai mutum ne kawai irin mu. To kaga irin waɗannan duk ya kamata Malam Yusuf a fahimce su. Sannan kuma zaka ji Alqur'ani ma yana gaya maka wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Gashi suna kallon ka, yanzuruna ilayka, suna kallon ka da ido, amma wa hum la yubsiruna, ba su ganin ka. Saboda me? Gani ba wai gani da ido haka ake magana ba, ana maganan gani na ishara, na zuciya, na imani. Irin wannan ganin ake yi. Mutum ne sharifi ya zo wajen ka, kai imani wannan jika annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ka kyautata mai saboda kusancinsa da annabi, to ka yi mai gani ba ganin ido ba, gani da idon zuciya kai mai, kuma Allah zai saka maka akan wannan. Kamar yadda sahabbai da suka ga annabi ba sun ga annabi zahirinsa ba ne suka bi annabi kawai, a'a, sun ma manzo Allah gani ne da idon zuciya. Su sun ga annabi gani kenan. Wa tarawhum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, gashi suna kallon ka, Allah ya ga wa kafirai, amma kuma ba sa ganin ka. So ya kamata wannan a fahimci wannan. Sa'annan zaka samu daga ciki, sa'annan sufaye su suna tafiya akan haka, cewan ana samun dukkan ɗariƙu waliyai, ɗariƙan Ƙadiriya, ɗariƙan Tijjaniya, ɗariƙan Naƙashabandiya, akwai a cikinsu waɗanda ga sufaye sun fito sun ce wanda ya gani ranan kaza in Allah yadda zai shiga aljanna, wanda ya gani ranan kaza in Allah yadda zai shiga aljanna. Mu sufaye muna tafiya akan haka. Ba a lizimta maka an ce sai ka yi imani da haka ba, ba wanda ya lizimta maka sai an ce ka yi imani da haka, amma kuma kuskure ne ka rushe, kuskure ne ka rushe. Saboda alal aƙalli idan mun ɗauki falsafa na mantiki za mu daidaita a guri biyu ko ɗaya ni da kai. Shine in ka ce abin bai inganta ba, to kana buƙatan rashin ingancin abin daga annabi, annabi ya ruguje. Ni kuma in na ce ya inganta, kaman kai yanda kake cewa zaka ce annabi ina ya ce wannan abin ya inganta. To alal aƙalli ya zamana in ka yadda da shi shikenan, in baka yadda da shi ba, ba wanda ya lizimta maka, amma kar ka kai hari akan wanda suka yadda akan wannan. Musamman kaga Shi Abdul Qadir Jilani yana tafiya akan haka, akwai maganganun sa irin wannan, Shi Tijjani yana tafiya akan haka, manyan bayin Allah suna tafiya akan haka, mu mun yadda da wannan. Sa'annan wannan kalmomi da ake magana cewa wanda ya ganna annabi ya gani ko wanda ya ganni zai shiga aljanna, wannan kalmomi ne maɗaɗa, suna da hammalatul aujuhi, kalmomi ne maɗaɗai, hammalatul aujuhi, suna ɗauke da fusaku da dama. Ba zai yi kai hukunci akan fiska ɗaya ka ce shine fahimtan ka ba kuma daidai ne ko kuskure, la, wannan ba daidai ba ne. Kalmomi ne maɗaɗai, alal aƙalli ka tambayi mutane me suke nufi da wannan. Sannan kuma in ba ka mance ba, kai fa kace da harcenka shi mutumin ya ce wanda ya ga wannan mutumin kaman ya ga annabi, haka ka faɗa a cikin maganarka, kaman ya ga annabi. To alal aƙalli in dai kai malami ne ka san wannan, ai sun faɗa ko nan littafin balaga na kurkusa muka ɗauka zaka samu sun faɗa tashbihi ne, tashbihi ne. Kuma abinda suka ce wala budda ay yakuna wajhu shabahi aqwa wa azhara fil mushabbahi bihi minhu bil mushabbah. Malaman larabci sun san wannan. Lokacin da nace maka wane yana kama da kaza, to kamannin yafi bayyana a jikin wanda ake kama da shi, ba a jikin wanda yake kaman ba. To lokacin da nazo nace maka wanda ya ganni kaman ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kaman ya ga annabi, ma'ana wajen shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen koyi da manzo Allah, wajen yanda annabi ya yi mana umarni mu bi Ahlul Baiti. Na san a taƙaice dai ka san wannan a gurguje. Sannan idan ka ce zaka ɗauka ta yanda zaka gane kalmomi maɗaɗai ne, ba a ɗaukan kalma haka kawai ita wannan kalmar ka mata hukunci ba tare da ka koma ƙara'in da suke jikin wannan kalmomin ba, musamman ƙara'in ɗin haliya ne ƙara'in ɗin ko kuma ƙara'in ne lafaziya wanda an furta su. To waɗannan za ga ƙara'in ne haliya. In ka ce za ka ɗauki kalma wanda ya ganni kamar ya ga annabi, sai ka ce za ka fassara shi a haka a zahirinsa, to ya za ka yi da faɗin Allah yanda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance? Rancen nan da ake nufi ka ɗauki wani sadaka ko wani kuɗi ko wani abu ka ba wa bayin Allah, sai Allah ya ce in ka ba bawan Allah nan ka bani. Man zallazi yuqridu Allah, wa zai ba Allah rance? Rance. To yanzu zaka ce tunda na ɗauki kuɗi na ba wa wani, wannan mutumin ya zama Allah? Kaga ba za ka fassara a haka ba, ƙarina za ta juyar da kai, sawa'un qarina haliya aw lafaziyya. Sannan kamar irin faɗin Allah, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, zaka fassara Allah ne ya gaisa da sahabbai, hannun Allah akan hannun sahabbai, haka zaka fassara a zahiri? Kaga ba zaka fassara ba, kana buƙatar ka juyar, kana buƙatar ka juyar, ka yi mishi tawili mai kyau.
Sannan yanda Allah yake faɗa cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi, hadisul qudusi, ya abdi, ya bawa na, maridtu falam ta'udni, nayi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Allah ya ce nayi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Ƙarshen hadisin bawa yake cewa Allah ya zan yi, al ubangiji ya zaka yi kai rashin lafiya zan yi gaishe ka? Allah ya ce amma alimta anna abdi fulan marida, baka san bawa na wane yayi rashin lafiya bane? Da ka je ka gaishe shi ai da zaka tarar da ni a gurin, da ka je ka yi kaza da to kaga waɗannan abubuwan duk da manzo Allah faɗa, bawa yana Allah yana rashin lafiya, ba za ka fassara a haka ba. In ka je ka gaida mara lafiya zaka tarar da Allah, ba za ka fassara shi a zahirinsa ba. To ya kamata a dinga yi wa mutane uzuri, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. A wannan nukuda ta shida kenan. Sannan a ciki nukuda ta bakwai a ƙarƙashin nukuda ta biyu, nukuda ta bakwai a namba ta bakwai na bakwai a ƙarƙashin nukuda ta biyu shine a idan ka ce duk wanda ya ga wannan sharifin, yanda aka fassara, duk wanda ya ga wannan sharifin kaman ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauke shi a zahiri ka fassara shi a haka. To ai zaka samu Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa Alwabilus Sayyib cewa idan sun ga Ibnu Taymiyya sun ga aljanna ne. Yanzu ni ma zan zo in fassara maka a zahiri in ce maka Ibnu Taymiyya ya zama aljanna. Haka ya faɗa. Idan ka duba ga abin da yake cewa cikin Alwabil, yana cewa wa kunna izashtadda binal khawfu wa sa'at minna dhununu, mun kasance idan tsoro ya tsananta a gare mu, zace zace suka yi mana muni, wadaqat binal ardu, ƙasa ta yi mana kunci, atainahu, sai mu zo wajen Ibnu Taymiyya. To anan kalman atainahu, mun shiga cikin tsanani, mun shiga cikin bacin rai, zato ya mamaye mu, mun shiga cikin kunci, sai mu zo gurin Ibnu Taymiyya. So kaga anan yanda in ka koma can kalman da malam ne yake cewa sharifi yana ɗauke bala'i, yana ɗauke cututtuka, sai kai inkari abin bai zama maka, bai maka daɗi a rai ba. To ya zaka yi da maganar Ibnul Qayyim anan da yake cewa in sun shiga cikin kunci, sun shiga cikin wajen damuwa, sai su zo wajen Ibnu Taymiyya? Shi ma Ibnu Taymiyya yana ɗauke damuwa kenan, ba Allah bane mai ɗauke damuwa. Maganar za ka ganta iri ɗaya ne. Maimakon in mun shiga cikin kunci da gurin damuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu koma gurin Allah, sai ya ce atainahu, sai mu zo gurin Ibnu Taymiyya. Kaga maganar nan iri ɗaya ce. Wannan kenan. Yace fa ma huwa illa an narahu, daga zaran mun ga Ibnu Taymiyya wa nasma'a kalamahu, muka ji zancensa, fa yazhabu zalika kulluhu, wannan damuwan namu duka sai ya tafi, wa yanqalibun shirahan wa quwwatan wa yaqinan wa tumanina, sai abin ya zamanto inshirahi da quwwa, ƙarfi, wa yaqinan da yaqini, wa tumanina da nutsuwa. Sai ya ce fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi, tsarki ya tabbata wa ubangijin da ashhada ibadahu, ya nuna wa bayinsa jannatahu, aljannansa, qabla liqa'ihi, tun kafin bayin su haɗu da shi. Kaga nan ya maida Ibnu Taymiyya aljanna. Allah ya nuna musu aljanna tun kafin su haɗu da Allah, Ibnu Taymiyya aljannan su. To kaga irin waɗannan fassara zaka same shi waɗansu maganganu ne dole sai an yi mudarasa su, an duba, don haka sai an yi wa juna uzuri. Sai an yi wa juna uzuri akan irin wannan. Ba wai uzuri kai na kai shuru ba, a'a, uzuri in zaka yi musu fassara, kai fassara mai kyau. Kana da haƙƙin kai raddi, ba wanda ya danne ka, kana da haƙƙin kai raddi. Amma dai kamar yadda nake ƙara jaddadawa, hatta su yan izala in za su yi raddi, za su yi irin raddi naka, wannan abun kuskure ne, ga fahimta na, mu bamu da wani matsala, ka faɗi fahimtan ka, bamu da wani matsala. Iyaka irin usulubin da kai mana raddi, irin sa za mu yi maka raddi. Sai sa wannan ma muke tafiya da usulubin a cikin nutsuwa, a cikin hankali. Sannan sai nukuda ta uku. Nukuda ta uku sai ka maganan da ya ce wani duk gurin da ake samun sharifi, jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana samun bala'i ya ɗaukaku, ya ɗauke a wannan gurin. Inda an samu jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bala'i yana ɗaukewa. Sai ka kawo tawili ka ce a'a, baka yadda da wannan ba, dan sharifi yana guri sai a ce bala'i ya ɗauke. Sai ka ce ai ga Sharu Ibrahim Salih, Sheikh Sharu Ibrahim Saleh radiyallahu anhu na Maiduguri, me yasa ga Sharu Ibrahim Saleh kuma jikan annabi ne a yanda mu muke faɗa, me yasa bala'i bai ɗauke a Maiduguri ba? To gaskiya na yi mamaki, ban ɗauka misali mutum mai da'awa irin ka zai samu kuskuren fahimta irin wannan ba, ya samu khalt a cikin mafahim. Bai kamata a ce kaman ka da kake da'awa ka samu wannan ba. Wannan muƙaranan muƙarana ghairi daqiqa saqita, bata zauna a muhallinta ba, ba haka ya kamata ka fahimci wannan abun ba. Na farko, ba Allah bane ya gaya mana cikin Alqur'ani, bismillahir rahmanir rahim, yace wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai taba azabtar da al'ummar annabi matuƙar annabi Muhammad yana cikin al'ummansa Sannan wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa yastaghfirun, Allah ba zai azabtar da su ba matakar suna yin istighfari. To mu ɗauki ƙarshen ayan mu fara da ita kafin mu dawo farkonta. Da Allah ya ce ba zai azabtar da mu ba matakar muna yin istighfari. Ba na yin istighfari, ina yi. Ba ka yin istighfari, kana yin istighfari. To amma wannan bala'in da yake faruwa a ƙasa na rashin tsaro, na kashe-kashe da sauransu, me ya jawo shi? Kuma ina yin istighfarin, kana yin istighfarin. Kaga akwai fahimtar da ya kamata ka ajiye shi a nan dole. Da aka karkace dan an ce jikokin annabi in suna nan babu bala'i a cikin mu, sai ka ce ga Sharif Saleh mai sa bala'i bai tafi ba. To mu ma me yasa ga istighfarin Allah ya ce in mun yi ba azaba, kuma muna yi amma da azaba? Ya kamata ka fahimci wannan. Sannan idan mun dawo farkon aya da Allah ya ce ba zai azabtar da mu ba mutukar annabi na cikin mu, fassara iri biyu. Zamanin sahabbai manzo Allah yana cikin su sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya azabtar da su akan wasu abubuwa ko Allah bai azabtar da su ba? Zaka ga Allah ya azabtar da su, ga kuma annabin yana cikin su. Misali, ka duba Ali Imran, faɗin Allah wajen yaƙin Uhudu, me Allah ya ce musu? Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Lokacin da suka je bala'i, gashi musiba Allah ya kira abin ya samu sahabbai. Sahabbai suka dinga cewa wannan musibar, tashin hankalin nan daga ina? Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, daga kanku ne, inna Allah ala kulli shay'in qadir. So kaga manzo Allah yana cikin su, da shi aka je filin yaƙin. Kuma kai ka san me ya faru a yaƙin Uhud, wanda har ana tunanin ma cewa su sahabbai sun fara tunanin kaman an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasha wa kalla. Sannan a ciki a wannan yaƙin dai Allah yana cewa summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yakhsha ta'ifatan minkum. Kaji, sannan Allah ya saukar muku min ba'dil ghammi, min ba'dil ghammi, bayan da kun shiga cikin damuwa, cikin kunci, aka saukar da amanatan nu'asan yakhsha ta'ifatan minkum. Allah ya kawo gengedi saboda ya zo ya mamaye wasu daga cikin su saboda su samu kwanciyar hankali. Amma sai Allah ya ce wa da'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wasu kuma suna ta kansu ne daga cikin ɓangarorin sahabban, har ya kai wa yazunnuna billahi ghairal haqqi zannal jahiliya, suna yi wa Allah mummunan zato irin zato na jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su, kuma suka sha wannan wahalan, suka sha wannan azaban. To zaka zo ka haɗa wancan aya, zaka yi ka haɗe min wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, ka ɗauko kuma wannan ayar da Allah ya azabta su ɗin ka haɗe min. To kaga ashe akwai waɗansu abubuwa da ake buƙatan a cire. Ba lokaci da sai in yi maka sharhin me abin yake nufi. So amma na san alal aƙalli ko haska ma ne zaka je ka duba, zaka ga yadda khal ɗin abin yake. Sannan batu na cewa Boko Haramun da muke, ka lura a kana cewa ana ta danganta muku Boko Haramun, ana ta kaza, wannan abun fa ba da ka muka yi ba. Ka duba raddin da muka yi Abdullah Gadon Kaya, ka duba raddin da waɗansu suka yi da sauransu, suna nan. Mun danna bidiyo malaman Saudiyyan nan, malaman kaza, kuma in kun bi a hankali littattafan nan sun faɗa daga cikin ba fa duk abin da muka karanta ba mu ciro daga Jawahirul Ma'ani ba, ba mu ciro daga littattafan Shehu Ibrahim ba, a'a, daga cikin littattafan malaman Wahabiyawan, Salafawan, daga ciki muka ciro. To ya kamata ku yi mana wannan adalcin, alal aƙalli in za ku tashi kafin ku yi mana raddin cewa mun ce Izala tana da alaka da Boko Haram, sai ku fara raddantan malamanku da suka ce lallai lallai fikira na Boko Haram ya fito daga littattafanku, da malaman kun nan na Hausa, su Gera Argungu, su Bello Yabo, duk mun danna sun nuna suna da alaka da wannan abin, sun nuna Boko Haram ya ba cewa yi yan Boko Haramun yan uwanmu ne, yan Boko Haramun yan uwanmu ne. To ni na zo na maimaita abin da dan uwanka ya faɗa, kuma kana challenging ɗina, kana cewa ba haka ba. Yaba ba malami ba ne a Izala? Ka san dai Yaba malami ne. To irin waɗannan adalcin muke so ku fahimta. Sannan kuma akwai lokaci da zai zo za mu ɗauko abin mu karanta. Sannan kuma ni a wajen ɓangaren 'yan haƙiƙa, ka fito bambancinmu da muke cewa waɗannan 'yan haƙiƙa wanda suke cewa Shehu Ibrahim Allah ko lam yalid wa lam yulad, muke cewa ba daga cikin mu suke ba. Ya kamata ku fahimci bambancin mu da ku, cewa ba daga cikin mu suke ba. Su waɗancan 'yan Boko Haramun, dalilin da ya sa muka ce daga cikin ku, in sun tashi sukan ɗauko littattafan malaman ku, gashi kuma a littattafan malaman a yi magana da su. Amma mu yanzu kalmar 'yan haƙiƙa, Shehu ne Allahnsa, lam yalid wa lam yulad, Shehu bai haifa ba, ba a haife shi ba, irin waɗannan in na ce maka ka kawo a cikin littattafan Shehu Ibrahim, kanka zai yi farfara, ba za ka taɓa kawowa ba. Sannan kuma ku ji idilaki tahaddi wa dukkan 'yan izalan duniya gaba ɗaya da salafawan duniya, musamman na Najeriya, su ji wannan. Babu wata magana guda ɗaya wanda za ka ji ta yi maka gingirin gim, ta maka nauyi a cikin littafin Shehu Ibrahim ko littafin Shehu Tijjani Jawahirul Ma'ani Wallahi allazi la ilaha illa huwa, in ka kawo min irinta, sai na kawo maka irinta a cikin littafin Ibnu Taymiyya ko Ibnu al-Qayyim ko ɗaya daga cikin almajiransa. Kai, sai na kawo maka wacce tafi wannan girma, tafi nauyi. In ma ka ganta lafazan bi lafazin, in ma kuma ka ganta ma'anan bi, ko ka ganta ma'anan bi ma'anan. Kuma sa'an nan yan uwa su fahimta, mun yi dogon karatu. Akwai karatu da muka yi lokacin da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya zo Bauchi, ya yi tafsiri, ya ɗauko Jawahir Rasail wanda Maulana Shawul Fati Al-Yarwawi ya yi, ya kawo maganganun Shehu Ibrahim, ya karanta maganganun Shehu Ibrahim, ya ce ai shi yake koya wa kaza, shi yake koya. Mun mai raddi. Muka ɗauko a program da ƙaninsa ya yi, Rabiu Rijiyar Lemu, muka yi mai raddi. Muka ɗauko Dr. Ahmad Biyuke, ya yi waɗansu maganganu akan Shehu Ibrahim na kafirta shi da kafirta yan ɗariƙa, muka yi mai raddi. Kuma duka raddinmu da wani yaro Anas As-Salafi, duka raddin da muka yi daga sai da muka karanto abin da Shehu Ibrahim ɗin ya faɗa, haka Shehu Ibrahim ya faɗa, shine ya baku tsoro, sai mu jawo littafin Ibn Taymiyyah mu buɗe mu karanta, sai a ga abin Ibn Taymiyyah ma ya fi nasu Shehu Ibrahim muni. Wannan yana cikin littafin ku. Wannan tahaddi ne. Duk wani magana da kake ganin ta maka nauyi, ta maka nauyi, ta maka nauyi, ka ɗauko shi, zan ciro maka shi a cikin littafin Ibn Taymiyyah. Wannan ko shakka babu. Sannan kuma wanda yake son ya tabbatar da abin da nake faɗa, akwai karatu mai suna Sufi Sai Sufi, a nema, yana YouTube, Sufi Sai Sufi. Sunan taken da muka yi wa waɗannan malaman da na lissafo raddi kenan. Ba wata magana. Sannan kuma mu yan hakika waɗancan ai mun yi musu hukunci, hukunci ma mai tsanani. Hukuncin daga farko, bayan waɗanda aka kama su, mun fito mun ce duk wanda zai kalli Shehu Ibrahim ya ce Shehu Ibrahim Allahnsa ne ko Shehu lam yalid wa lam yulad, wannan mun faɗa kafiri ne mutlaqan, ya bar musulunci mutlaqan, wannan ya bar musulunci. In kuma kana son ka ce suna cikin mu, to ai ni ma ba kawai cewa nake yan Boko Haramun suna cikin ku in yi shiru ba, da dalilai da na kawo. Kai ma in ka ce hakika suna cikin mu, sai ka ɗauko da dalilai ka kawo. To duk dalilin da ka kawo kuma zan nema maka irinsa a gidanka. Sai ka fara wanke gidanka kafin ka zo ka ce zaka taɓa gidana. Wannan shine zance. Sannan a nukuda ta ƙarshe, wacce ita ce nukuda ta huɗu, ka yi magana wanda wannan magana ka ciro ta ne daga bakin Jafar da ya rasu. Jafar ya yi wannan maganan cewa su ana ta damun su, su riƙe jikokin Annabi, su riƙe Shehu Tijjani, su riƙe Sidi Abdulkadir. To mu mun sake jikokin, mun riƙe kakan. La ilaha illallah. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, in jahili ne ya faɗi wannan, saboda jahilcinsa za a yi mai uzuri. Amma mai da'awa akan mimbarin Annabi, akan kujerar da Annabi ya ce ka wakilce ni ka isarwa da al'umma saƙon Allah, kana tunanin kai malami ne mai kira zuwa ga addinin Annabi Muhammadu, ka faɗi wannan maganan, to na farko maganan cin fiska ne wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafin addinin musulunci. Ka ce wai kai ba za ka riƙe jikokin ba, kakan za ka riƙe. Wallahi allazi la ilaha illa, cin fiska ne Annabi, da kuma mayar wa Annabi maganar da ya faɗa a fiskansa na cewa ba zan riƙe ɗin ba. Saboda me? Ai ba mu muka faɗa ba, manzo Allah ne ya ce ku riƙe su. Kana kiran kanka Asadus Sunna, amma ya zamana baka san faɗin Allah da Allah yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba ba. Sunan ka fa Asadus Sunna, haka kake kiran kanka, amma a ce baka san wannan ba. Bana roƙon ku komai wani lada da za ku bani illa al mawaddata fil qurba, ku so iyalan gidana, ku yi riko da su. Ba Alqur'ani ba ne? Sannan in ka zo cikin hadisai, yanda manzo Allah yake cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati, na bar muku waɗansu abubuwa guda biyu a bayana, in kun riƙe su, in ji Annabi. Ka ji, kai kana cewa ka sake shi, kuma manzo Allah yana cewa in kun riƙe su lan tadillu ba'di, ba za ku taɓa ɓata bayana ba. Waɗansu abubuwa ne ya Rasulullahi? Kitaballahi, Annabi ya ce na bar muku littafin Allah Alqur'ani, wa itrati, na bar muku iyalan gidana alul baiti. Kuma kai da bakinka ka ce ka yadda waɗannan shehunan da muke cewa jikokin Annabi ne ba hassada kuke musu ba, ka yadda jikokin Annabi ne, amma kun sake su kun kama Annabi. To shi kuma Annabi yana cewa ka riƙe su, kitaballahi wa itrati, ku riƙe. To yaya za ka yi? Sannan ga hadisi wanda manzo Allah yake cewa alu baiti ka safinatu Nuhin man ta'allaqa bihim naja, iyalan gidana kaman jirgin Annabi Nuhu ne, dufana da yake kwasan imanin mutane ya zo, Annabi ya ce duk wanda yake son ya tsira daga dufanan da yake tafiya da imani, ya ce man ta'allaka bihim, wanda ya riƙe iyalan gidana naja, ya tsira. Da haka muka riƙe iyalan gidan manzo Allah, muka riƙe jikokin Annabi, Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir Jilani, manya manyan jikokin manzo Allah nan muka riƙe su. Kai kuma kana cewa kas Annabi yana cewa riƙe su, ku kuna cewa a sake su. To kun ga wannan ya kamata ku daina irin wannan da sunan da'awan sunna. Kar kiyayya ta sa ku ku dinga juyarwa Annabi Muhammadu maganansa, kuma kuna kiran kanku Ahlus Sunna. Wannan kuskure ne.
Malam Yusuf ko Malam Yusuf Asadus Sunnah, in dai Asadus Sunnah ne da gaske, a duba wannan abin, ga abin da Annabi ya faɗa, bai ce ka sake su ba, cewa ya ka riƙe su. In ma ka ji ba za ka riƙe ba, wannan maganar taka juyarwa Annabi ne da rashin kunya wa Annabi. Alal aƙalla ka janye, ka janye. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wa ana tarikum fikum saqalain", na bar wasu nauyaya guda biyu a cikin ku, awwaluhuma kitaballah, kitabullahi. Annabi ya ce na bar muku na farkon su littafin Allah, fihil huda, a cikin Alqur'ani akwai shirya, wan nur, akwai haske, fa khuzu bi kitabillahi. Annabi ya ce ku yi riko da littafin Allah. Waragaba fihi, Annabi ya ta kwadaitarwa akan riƙe littafin Allah. Summa qala, sai manzo Allah ya ce: "Wa ahla baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti." Manzo Allah ya ce bayan ku riƙe Alqur'ani, ku riƙe iyalan gidana. So uku Annabi na maimaitawa: ina tunatar da ku ku ji tsoron Allah kan iyalan gidana, ina tunatar da ku ku ji tsoron Allah kan iyalan gidana, ina tunatar da ku ku ji tsoron Allah kan iyalan gidana, ku riƙe su. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, hadisin Hussein. To kaga irin waɗannan abubuwan da ake yi ba daidai ba ne, abubuwa kawai su dinga tafiya haka, hamiya ta sa ka yi wa mutane raddi, ba za ka duba yadda asalin bakin abin yake ba. So lallai lallai, kamar yadda abin da ya sa muka tafiyar da wannan raddi a hankali, da ma sauran Izala su ji, duk wanda zai yi raddi ba mu hana shi ba, amma da irin usulubin da kai da shi za mu maka martani. In ka yi raddi mai sanyi kamar yadda shi wannan Asadus Sunna, Yusuf Asadus Sunnah yi, shikenan, falabas, in mun tashi mayar maka za mu mayar maka da sanyi. Amma wallahi ka taɓa shehunanmu, to billahi lazi la ilaha, ba taɓa shehunan ka za mu yi ba, jijjiga su za mu yi. Wallahi azimi, ba wani shehinka da muke ganin alfarmarsa da za mu kiyaye alfarmarsa, kai kuma ka ƙi ka kiyaye alfarmar shehin. Za mu keta shi yadda ka keta namu. Yawwa, fa mani tadi alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma tadi alaikum. Wanda ya muku wani ta'addanci, ya ƙetare muku iyaka, ku ƙetare iyaka akan nan shi. Kuma kamar yadda na ja wancan ayan, takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In kana jin zafi an taɓa shehin ka, mu ma muna jin zafi in ka taɓa shehunan mu. Amma in raddi ne, kowa ya faɗa, raddun ilmi, wannan jaiz, ka faɗi ra'ayinka. In mun ga bai mana ba ne, mu fito mu ce ba haka ba ne, ga abu kaza baka fahimta ba, kamar yadda wannan yayi. To wannan shine ɗan takaitaccen nasihan da zan yi. Sannan ƴan uwa, daga ƙarshe in rufe, waɗanda suke cewa su almajiran Shehu Ibrahim ne, wallahi lazi la ilaha illa ku iya bakin ku. Na farko ku sani kuna jawo wa Allah zagi, kuna jawo Annabi zagi, kuna jawo Shehu Tijjani zagi, kuna jawo Shehu Ibrahim zagi, kuna jawo ana ƙaryata abin da ya inganta ta hanyar magana kawai da zaka zo ka saki. Kuma wannan gaskiya ne, yadda mutane suke tafiya dinga ɗaukan mun yadda da sharifai, ba ma inkarin su, amma a dinga ɗiban mutane ana yawo da su, a je wannan zawiya a karɓi kuɗi, wannan ya zo muku daga kaza ya zo, a dinga kambama mutum, ka ajiye shi a mazaunin Abdullahi kawai, a mazaunin bawan Allah. Amma yadda ake kambama mutane ka dinga kaza, na farko wannan gaskiya saƙit saƙit. In kai ka yi itikadi da haka, ba ce sai ka fito cikin mutane ka zo kana gaya musu ga ka bar mutane kawai a zauna lafiya. Wannan abin da kuke jawo mutane da zawo mutane zagi da kuma sunan zauki da kaza, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Da haka mutanen mu, ku canza usulubi, ku canza usulubi. In an ɗauki jikokin Shehu Tijjani, jikokin kaza, an je an kai shi, shikenan, kun je ku gaya mutane wannan jikokin Annabi ne, su ga girman Annabi, su ga girman Shehu Tijjani. In wani hadiya ne ko wani abu za su bashi, amma ba sai an kaɗa mutum an ɗaga shi an kai shi wani matsayi wanda ana neman ajiye mutum a mazaunin uluhiyya ba. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Da haka mutanen mu dole ku zamanto wayayyu akan wannan. Kuma zawiyoyi ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk wani khalifa da aka je zawiyansa ya ga wani mutum yana irin wannan maganan a gurin, musamman jikokin Shehu Tijjani ko jikokin Shehu Ibrahim da ba Hausa suke ji ba, ba su san me ake faɗa ba, ba ma a zawiyan ba, ko ma waye ka ji ana irin wannan maganan, kaga magana ta kaucewa hanya, to wajibinka ne a lokacin ka tashi kai magana. Haramun ne kai shiru, ka tashi a gurin, wannan abin da aka faɗa ba daidai ba ne, a canza. Kuma inda za a gaya wa wanda ake magana a kansa, shi zai fara nasiha ya ce wannan abin ba daidai ba ne. Da haka kalifofi da zawiyoyi da sauransu, an je a faɗa wannan abin, mutum na kawo wani maganar da ta kaucewa hanya, a dakatar da shi, a ce wannan abin da ya ba daidai ba ne, a ɗora shi akan hanya kawai. San Allah, san manzo Allah, san iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yanda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ya ku mutane, ku bar wasa, ku bi annabi, in kuka sake manzo Allah za ku ga ba ruwana da ku, inji Shehu Ibrahim. Yace halid dinu ghairu dhikri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i ko fa'in dawa'i. Yace Shehu Ibrahim, me addini in ba alqur'ani ba, was sunnati allati sahhat anil Mustafa, da sunnan da ta inganta daga manzo Allah? Yace fatilka dawa'i, ni wannan shine magani na. Sannan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, duk abin da kuka ji na faɗa ku ajiye shi a ma'aunin shari'a. Fa ma wafaqa fa khuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. In yayi daidai da alqur'ani, yayi daidai da sunnar annabi, ku karɓa, nawa ne. In kuma kuka ji bai daidai da sunnar annabi ba, bai daidai da alqur'ani ba, ko ni Shehu Tijjani ne na faɗa, ya ce ku ajiye mu. Wannan ita ce ɗariƙa. Yawa, tariqu mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙan mu ɗariƙar falala ce, ɗariƙan neman yadda Allah ne, an gina ta ne bis sunnati, da sunnar manzo Allah, wal furqani, da alqur'ani. Da haka mutane ku daina jawo mutane zagi. Waɗansu suna zuwa su ɗauki waɗansu abubuwa na zauƙi na sufaye, baka san me suke nufi ba in ba ka yi karatu a gurin malamai ba. Ka bari sai an ga maka bayani, an ce maka kaza ne, sannan ka fito. Amma haka kawai a dinga yin irin waɗannan abubuwan, abu ya zamanto maftuhan, kullu man habba wa dabba kawai yana tashi zai buɗi baki yayi magana, ilimi ya zamanto da arha. Wannan abin gaskiya kuskure ne, kuma muna kira a yaƙe shi a duk zawiyoyi, a duk gurin da aka samu jama'a, a yaƙi wannan abin, muna kira a yaƙe shi. Allah ya mana tsari, albarka annabi. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, albarkan manzo Allah. Allah ya ba mu albarkan iyalan gidan annabi, Allah ya ba mu albarkan jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.